بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، يومنا ranar Lahadi 13 ga watan Al-Muharram shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 28 ga wata na shida shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar macin littafi na Usul Sunna na Ibn Abi Zamanain rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Darasin da ya gabata sati ba mu samu ba dama gani, akwai uzuri na ruwan sama, amma gabanin shi mun yi da sababi na mai na kaddara, kenan babi na 25. Yau kuma za mu tashi babi na 26, zamanmu na 17, shine fi annal imana qaulun wa amalun. Shine imani faɗa ce da aiki. Imani menene? Faɗa ce. Ka shekara kana cewa ka yi imani, in baka aiki aikin banza ne. Duk in ka buɗe ƙura ta innal ladina amanu wa amilu salihati, amanu wa amilu salihati. In an yi imani sai an yi me? Sai an yi aiki. Ka shekara kana cewa ai na fi kowa imani, ina kaza, amma baka aikatawa, to a gurin Allah ba haka ba ne. Ko kuma ka yi kowa aiki amma baka imani, shi ma baya amsuwa a wajen wa? A wajen Allah. Qala Muhammad wa min qawli ahli sunna, yana daga cikin fadar mabiya sunna, annal imana, lalle shi imani ikhlasun ne lillahi, tsaftace bauta ce ga Allah, bil qulubi, a zuciya, wa shahadatun bil alsina, kuma furtawa ce da me? Da harshe. Kenan sai harshe yayi me? Ya shaida. Wa amalun bil jawarihi, kuma aiki ne na me? Na gabbai. Ita zuciya ta tsarkake, harshe ya furta, gaba kuma ta yi me? Ta aikata. Ala niyatin hasanatin wa isabati sunnati. Kuma ya zamanto ka yi aikin abu sa kyakkyawan niyya, kuma aikin ya yi daidai da me? Da sunna. Dole sai abubuwa sun gamu, sai zuciya ta tsarkake, harshe ya shaida, gaba ta aikata, kuma ka yi tare da niyya, kuma ya yi daidai da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In an rasa ɗaya, to shi kenan imani bai ba me? Bai cika ba. Bi ma'ana a samu aiki babu faɗa bai yi ba, a samu faɗa babu aiki bai yi ba, a samu faɗa da aiki amma kuma bai ba da karantar Annabi, hallo hallo bai ba. قال الله عز وجل: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Allah ta innamal mu'minuna, bar dai kawai su waye mu'minai? In kana son tatattun mu'minai, su ne alladhina amanu billahi wa rasuli, suka yi imani da Allah da manzon shi. To ai mun ci arkanul imani guda shidda ne, ya aka yi nan kawai bi kan kaɗai ya kawo? Mun fahimta? Domin duka za su shigo, bi mana yin imani da Allah kamar da za mu zo mu gani, wa rasuli, kuma da abin da suka ba da mai labari akan shi, wanda imani da mala'ikai ciki zai shigo, imani da ranar lahira ciki zai shigo, littattafai ma ciki za su shigo, tunda duk ma'aikin da gani akwai littafi tare da shi. Kaga anan mai imani bil kutub ya shigo. Mun fahimta? Kuma sai an kawo mishi wahayi, mala'ikan da ya kawo mishi, sai ka imani da me? Da mala'iku. Yanzu mun ga menene amanu billahi wa rasuli, an sami me? Kudircewa. An sami cewa maka thumma lam yartabu, sannan ba sa shakku. Nan me ya shigo? Kenan ikhlasi da yaqini ya shigo. Kuma wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim, nan kuma ya shigo me? Al'amalu bil aikatawa. Mun fahimta? Su yi ƙoƙari su yi jihadi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da karan kansu, fi sabilillah, wajen su ga addini ya yi me? Ya ci gaba.
Sai Allah ta ulaika humus sadiqun, wa'annan sun masu gaskiya, sun da gaske sun yi imani. Wa qala Allahu azza wa jal, hakanan Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba yace inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sai ka ce ya Allah, me suka yi kuma? Me suka yi wannan cinikin? Ta yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Allah mai ka tanada musu? Ta wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika al-fawzul azim. Allah ce inna Allah, lalle Allah, ishtara min al-mu'minin, ya saya a wajen muminai, ko ka ce Allah ya yi ciniki da muminai. Ni ko na san ciniki, ka saya min abu in baka saman ka bani musman, in baka kuɗi ka bani abin da za ka bani. To ya Allah, me ka ba muminai, ka ko me suka baka? Cewa mun yi cinikin ni su bani kansu, anfusahum shine me? Shine musman kenan, shine musman abin da aka kadar kenan. Ciniki ne tsakanin Allah da muminai. To ya Allah, me za a baka, kai me za ka bada? Ni ku bani kanku, shine mai anfusahum, shine abin da Allah ya saya. Kuma wa amwalahum, da dukiyoyinku. To ya Allah, in mun baka dukiyar mu, mun baka kanmu, me za ka ba mu? Ta bi anna lahumul, ita ce sama nake, za a baku aljanna. Kenan Allah ya yi ciniki da mummunai, ku bani kanku da dukiya, ni kuma in baku me? Aljanna. To ya Allah, yaya ne za mu ba da kan namu? Ba da dukiya dai Allah mun santa. Sai ta yayi me? Yuqatiluna fi sabilillah. To kaji, su je suna yin yaƙi da ɗauka addinin Allah. Fa yaqtuluna, su kashe, wa yuqtaluna, a kashe su. Sai Allah ta wa'adan, sai ka ɗauko haƙan ki sifa shi kenan. Kenan wa'adan haqqan alaihi, wa'adan haqqan, alƙawali na gaskiya yana kan wa? Yana kan Allah. A ina wannan zanta akwai fi taurati, a taura Allah ya ɗauki alƙawalin. Wal injili, a cikin injila Allah ya ɗauki alƙawalin. Wal qur'ani, a cikin alqur'ani akwai wannan alƙawalin. Mun fahimta? Sai Allah ya ce in kuma kai ma kana alƙawali ka cika. Sai Allah ta wa man aufa bi ahdihi min Allah, wa ya fi cika alƙawalin shi in yayi sama da Allah? Babu. A taura Allah ya wannan alƙawalin, a injila Allah yana alƙawalin, a qur'ani Allah yana alƙawalin. To kuma wa ya fi cika alƙawali? Babu. Sai Allah ta fastabshiru, ana yi muku albishir, bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, da abinda kuka saidawa Allah. Mun fahimta? Wa zalika al-fawzul azim. Kai tsaye kuma sai Allah ya siffanta aikin nasu saura. Thumma wasafahum, a cikin surar di aya ta gaba, thumma wasafahum bi a'malihim, sannan sai Allah siffanta maka irin wa'annan wanda za su yi ciniki da Allah, sai Allah siffanta maka ayyukansu. Mun gane? Ai aya ce ta gaba, ita 111, ita kuma da 12 kenan. Yanzu bai Allah ta maka sun yi ciniki da Allah, to sai Allah yake so zai gaya maka siffofin ayyukan da suke yi. Sai ya ce maka atta'ibuna, su masu yin koma ga Allah ne, shine tawbu. Tawwab shine ruju ila Allah subhanahu wa ta'ala. Daga sun wa Allah laifi sun suke su koma, kaga su fasta gaba, tuba suke. Na biyu al'abidun, masu wan Allah bauta ne. Na uku alhamidun, masu godewa Allah ne, duk abin da Allah su godiya suke. Na huɗu as-sa'ihun, masu yawan azumin azumi ne. Wasu ce sa'ihun sa'imun, wasu ce sa'ihun masu siyaha, da Allah ce siru fil ardi, bi ma'ana suna taye a doron ƙasa su game don su ɗauki hankali. Mun fahimta? Sai ta maka arraki'un as-sajidun, su ne masu yin ruku'i suna sujada. Siffar ta gaba al'amiluna bil ma'ruf. Kaga dukkan ayyuka ne me a karan kansu, suna umarni da kyakkyawa, wannahuna anil munkari, kuma suna hani daga barin mummunan aiki. Siffar ta gaba wal hafizuna li hududillahi, su suna kare dokokin Allah. Sai Allah ta wa bashir lil mu'minin, dan haka wa mu'mine me Albishir. Mun gane kenan Allah ya yi ciniki da su, su ba da kansu da dukiyarsu, sai Allah ya zano maka sifofinsu: ga tuba, ga bauta, ga godiya ga Allah, ga yawan azumi, ga ruku'i, ga sujada, ga umarni da kyakkyawa, ga hani daga barin mummuna, kuma ga kiyaye dokokin Allah. Kaga dole me? Sai da aiki. Dole sai an yi me? Sai an yi aiki. Wa qala, hakanan Allah ya faɗa cikin Tauba kin dai ta fa in tabu, idan sun koma ga Allah sun tuba, wa aqamu salata, sun tsaye da sallah, wa atawu zakata, sun ba da zakka, fa khallu sabilahum, annabi ka ƙyale su. Asmu mini dima'ahum wa amwalahum. In dai sun tuba, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, fa khallu sabila, ƙyale su. Inna Allah ghafurun rahim. Wa qala, haka nan Allah faɗa cikin suratul Fatir, ya ce ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib, can da ya ce man kana yuridu al-izza falillahi izzatu me jami'a. In kana son ɗaukaka, to ga baki ɗaya ɗaukaka tana wajen wa? Allah. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, zance mai daɗi, irin su kalmar shahada, irin su azkar, irin su karatun Alkur'ani, duka wajen Allah suke hawa hawa. Da ka faɗi magana mai kyau tsarkake a gurin Allah take zuwa. Wal amalu salihu yarfa'uhu. Mu lura yonan me bambanta tsakanin ilayhi yas'adu kalimu tayyib wal amalu salih? Domin ilayhi yas'adu kalimu tayyib, wannan zancen menene? Harshe ne da zuciya. Amma wal amalu salih ya tattare komai: sallah ta shigo, azumi ya shigo, sadaka ta shigo, aiki na sauran me gaɓai. Yarfa'uhu, Allah shi ke ɗauka shi zuwa me? Zuwa gare shi. Mun fahimta? Sai ta wallazina, ai wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadid wa makru ulaika wa yabur. Mun fahimta kenan mahallin shahidi, magana mai daɗi zuwa ga Allah take zuwa, kyakkyawan aiki Allah yana ɗauka shi zuwa me? Zuwa gare shi. Wa qala Muhammad, Muhammad ya ce wal imanu billahi, kaga imani da Allah, huwa bil lisani wal qalbi wa tasdiqi dhalika al amal. To kaji shine faɗa da me? Da baki. Musulunci ya burge ka kawai kana sallah, ka fi kowa zawa masallaci, a ce wancan muna ganin shi da kafiri bai taɓa yin kalmar shahada, kuma yana zuwa masallaci, kar ka ce a ƙyale shi mana. Mu ce a dole sai mun ji da bakin shi ya faɗi. Ya fi kowa aikin alkhairi, ya yi ka sadaka, yana taimakon musulmi, yana zuwa masallaci, har ma ya je hajji, Ramadan ya zo a yi da shi, amma ba a taɓa ba ji ya furta kalmar ba zai ba. Dole sai harshe ya yi mai ya furta. Wal qalbi, kuma zuciya sai ta ƙudirci. Me zai gaskata haka? Wa tasdiqi zalika al'amal, kuma aiki zai gaskata. Duk mutumin da ce ya yi imani, ya furta da baki, yanzu ana jira a gani ya yi ko bai yi ba. Na shigo musulunci, to ka furta a zuciya, ka yarda, ai ba wanda ya san me zuciya. To yanzu muna jira maga me aiki aikaci, aiki ki gaskata abin da ka yi. Fal qawlu wal amalu qarinani. Ah, ya ce kaga faɗa da aiki tare suke tafiya, bakan juna ne. Duk wanda ya ce ya yi imani da baki bai aikata ba, babu. Duk wanda ya aikata bai ba imani, babu. Ta abokan juna ne. A fal qawlu, kaga faɗa, wal amalu da aiki, qarinani, abokan juna ne. La yaqumu ahaduhuma illa bi sahibihi, ɗayan baya tsayuwa sai da me? Sai da ɗayan. Mun fahimta? Sai ya ce wa haddathani Wahab an ibn Wadda an Abi Muhammad Sa'id bin Abi Maryam qala, ya ce haddathana Asad قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله المسعودي عن القاسم بن عبد الرحمن أن رجلا أتى إلى أبي ذر فقال يا أبا ذر ما الإيمان؟ فقرأ عليه ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ديا واليوم الآخر Biyu, wal mala'ikatu uku, wal kitabi huɗu, wan nabiyina biyar, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasailina wa fi riqab, dukan shi wannan shidda ne. Wa iqamus salata bakwai, wa ata zakata takwas, wal munfuna bi adami idza ahadu tara, was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's 10. Sufofi guda 10 cewa maka ula'ika lazina sadaku, wa'annan su ne gaskata, wa ula'ika humul muttaqun, wa'annan su ne masu tsoron Allah. Sai mu koma, ya ce maka daga mudatsi daga Qasim bin Abdurrahman, ya ce anna rajulan ata ila Abi Dharr, wani mutum ya zo janwa baban Zar. Mu lura amsar da zai bashi, shi mutumin zai kamar amsar da bata yi ba daidai da tambaye shi. Da ya shigo cewa maka ya Abazar, mal imanu. Mu lura ba tambayar fa, cewa maka menene mal, menene imani? Sai me yake ce mashi imani da kaza, ce maka mal imanu. Maimakon ya bashi amsa sai ɗauko mishi aya, ya ce wannan ayar ita ce amsa tambayar ka. Shi ko sai ce to ni a wannan ayar ban gane ba komi, ina alaƙar tambaya ta da amsa? Sai ta mishi laisal birra, ba kawai aikin ɗa'a ba ne, ba kawai aikin biyayya ba ne, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, ku yi ka juya fuskar ku ina mahudar rana da mafaɗarta. Me sanadin wannan ayar? Yahudawa suka kasance su in suna sallah suna kallon Maghrib, Baitul Maqdis ya kallo, su kuma Nasara gabas suke kallo, haka suke. Yayin da Allah ya canza wa musulmi alƙibla daga Baitul Maqdis suka koma Makka, shikenan sai aka wara haya gaga. Wannan wani irin addini ne? Da suna kallon kaza kuma suka canza. Su Yahuda sai kishi ya kama su, tunda da ayi na ake kallo, Baitul Maqdis ake kallo, to yanzu an ce a kalli Makka, sai kishi ya taso. Wannan irin addini ne? Sai hayaniya ta yi yawa. Sai Allah yake so ya gaya musu, ni kadiyar imani da ni ba kallon alƙibla bace kadai imani, su kalli Baitul Maqdis, su kalli Ka'aba, ni duk ba shi ba ne a gabana, kun yi imani abin da ke magana. In kuna so kuma ku zo ku yi shi. Sai suka kasa. Ku Yahuda dan kuna kallon Palestine, ya mai kuka yi? Ba shi kadai ba ne imani, sai kun furta da baki, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza. Shine abin da Allah ya san ko wannan dan ya gaya wa Yahuda, wai ba alƙibla ka ba gabas, shi wancan yamma, ba shi ba ne Allah yake so, ga abubuwan da Allah yake so. To shine Allah ce wai ba jujjuya fuska ba mahudar rana ko mafaɗar rana ba shi ba ne kaɗai yaƙin biyayya. Sai Allah ka siffa guda 10, ba dan su kaɗai ba ne, dan ya ce a kaɗan ma ka samu wannan. Sai mu zauna su ce maka walakin nal birra, kaga aikin da'a ya tattare mana amana billahi. Sai mutum ya imani da dan kana kallon Baitul Maqdis, kana kallon ina, ba kai imani da aikin banza ne. Yana cikin arkanin imani guda nawa? Guda shidda. Man amana billahi, me imani da Allah? Me imani da Allah? Imani da Allah ba ne ya kumsa? Ha? Guda nawa? Uku. Da wani da ne? Ha? Ba kalmar shahada ba. Imani da Allah abu nawa ya kumsa? Ai duka arkan sama a fi tadamman. In aka ce kai imani da Allah, me imani da Allah? In yarda Allah yo ai ba shi kadai ba ne. Ai mu ko awa ko mu yara da Allah nan gurin. Ha? Da yin biyayya shine kuma shi imani da Allah.
Ta ƙunshi abu.
Eh?
Ta ƙunshi abu.
Abu ne da wanda ne?
Kaɗaita Allah cikin ayyukan shi.
Kada ta Allah cikin ƙarin kuma.
Kaɗaita Allah cikin ayyukan bayi.
Aha.
Da kuma kaɗaita shi cikin sunayen.
Cikin Da siffofin shi kuma.
Sunayen shi.
To arkanin imani billahi ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Na farko al-imanu bi wujudi, ka yarda da Allah akwai shi, kada ka irin na yan ahli kalami. Mun fahimta? Na farko ka imani da akwai Allah. Na biyu shine ma da zana imani me da rububiyya kin Allah, kada ta Allah da me da aikin shi, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke kaza, shi ke kaza, sai ka yarda da wannan. In kaga an yi ruwan sama ka san Allah ne, in kaga wani ya mutu ka san Allah ne ya kashe shi.
In kaga wani yayi arziki, ka san Allah yake ba da. Wani yau ya talauce, ka san Allah ne yake ba da. Sai ka yarda da wannan. Na farko ka ce imani da samuwar Allah, imani bi wujudillahi. Na biyu, imani bi rububiyyatihi. Na uku, imani bi uluhiyyatihi. Kada tashi da me? Da bauta. Aikin ka zama to shi kake wa. Wa kake wa sallah? Allah. Wa kake wa yanka? Allah. Wa nake wa kaza? Allah. Wa nake roƙo? Allah. Kuma ka yi imani bi asma'ihi wa sifati. Duk abin da Allah ya ce ko duk abin da annabin shi ya ce, kawai ka tabbatar wa Allah shi. Kada ka kore, kada ka rage, kada ka jirkita. Wannan shine abin da imani da Allah ya kumsa. Imani bi wujudillahi, imani bi rububiyyati, imani bi uluhiyyati, sannan imani bi asma'ihi wa sifati. Kaji na ɗaya, duka na cikin albirri kenan. Na biyu ta maka wal yawmil akhiri. Oh, imani ranar lahira, shi kuma abin da ya kumsa. Ayo, kowa ya san a mutu, mu ne yanzu mun yarda. To amma ba shi kaɗai ba ne. Me ya kumsa?
Abubuwa da dama.
Abubuwa da dama.
Kamar barzakh.
Ha?
Kamar barzakh, rayuwar barzakh.
Rayuwar barzakh.
Da azabar kabari da kuma sirati da kuma tasowa, aljanna, wuta.
Aha. Kenan ga da waɗi magana dunkulalliya shine in gaskata duk abin da Allah da ma'aiki ya ba da labari, abin da zai biyo bayan mutuwa. Mun fahimta? Shi ne tasdiqul jazim. Mun fahimta? Ya ne kai tasdiq bi kulli ma akhbara bihi Allah wa rasuluhu. Mun fahimta? Mimma yakun ba ba'dal maut. Shi ne ma da ya ka dalla dalla. Duk abin da zai zo bayan mutuwa in yi imani da shi. Na farko, ahwal barzakh, rayuwar barzakhu, rayuwar kabari. In imani a kabari akwai azaba, akwai ni'ima. Mun fahimta? Ana ta da yan aljanna a nuna mashi masaukin shi a kabari, duka sai ka yarda da wannan. Kuma abin da yake biyo baya, sai ka yi imani bil ba'thi wan nushur. In ka mutu a ta doka kuma ka hutu da kabari. Ba a cikin sake halittar ka, nushur kuma hutuwa daga da kabari, sai ka yarda da wannan. Sannan bayan nushur sai me? Shine alhashir, gangama al'umma guri guda, Allah za ta rasu yau sharrun nasu jami'a, duka za ta tara guri guda. Sannan al-mawqif, tsayuwar mawqifi, duk abin da za a yi mawqif, kama daga haudikin nan, ƙetare siraɗi, menene, duk ya shiga cikin mawqif kin. Mawqif ya tattare abubuwa da dama. Mun fahimta? Ƙetare siraɗi, shan ruwan haudikin annabi, duk wannan abin da aka zana sai kara da shi. Sannan in an ƙare, sannan akwai alhisabu wal jaza. In yara da za a yi hisabi kuma kowa za a mishi sakamako. Bayan suwa, imma aljanna wa imma nar, ko aljanna ko wuta, sai na ira da wannan abin. Kenan da ake ta imani da lahira, a'a, kawai ka yi imani da duk abin da Allah da ma'aiki suka ba labari, abin da bayan me? Bayan mutuwa, kama daga rayuwar barzakhu. Ai maka ce ita ce ake dadewa. Maka ce annabi Adam har yanzu albarzakhu yake. Duk annaban Adam suka mutu har yanzu albarzakhu, ba wanda je lahira har yanzu. Duk barzakhu ake har yanzu. In yarda da wannan, kuma in yarda bayan barzakhu za a mai domin rai, kuma za a huddo ni da kabari. Mai domin ran alba'as, hutuwa da kabari annushur. In na huto a ina zan tsaya? A Damagaram, a alhashir, za a haɗa mu guri guda. In an haɗa mu, a ina za mu tsaya? A ardul mahashar. Tsayuwar da za a yi wannan, a yi ta annabi ya zo ya yi ceto da makamancin shi. Mun fahimta? Aljaza, alhisabu wal jaza, a yi hisabi, a yi jaza'i, siradi, ceto da za a yi, aljanna ko wuta, duka ya shiga cikin. To kaga dole sai ga wannan abu, kaga aikin ba kaɗan ba ne. Kawai ba sallah bace kadai ba, a sai na yarda da wannan abu. Imani da Allah mun ce ya kumshi ka yarda da akwai shi, rububiyya kin shi, uluhiyya kin shi, sunayen shi da sababin da Allah tabbatar. Imani da ranar lahira, in yarda da duk abin da aka ba labari bayan me? Bayan mutuwa, kama daga shigar kabari har zuwa tasowa, har zuwa tsayuwa, abin da za a gani, a yi hisabi, a yi ceto, aljanna da wuta, duka ya shiga. Na uku ta maka wal mala'ika, shi kuma fa me zai kumsa? Ha? Abu bi da me da me ne? Ha?
Malama tafsilan.
Ijma tafsir, aha.
A ƙunshe mai imani da mala'iku da kuma wanda Allah ya ambata da ayatul.
A dunkule wanda a zama muka ce 40 suna yana zuwa guda huɗu. Na farko, imani bi wujudihim. Ai ba ka taɓa ganin mala'ika, amma kai imani da menene? Da akwai su. Mun fahimta? Sai ka imani da samuwarsu. Sannan ka yi imani bi asma'ihim, sunayensu. Sai ka imani da me? Da sunayensu wanda ƙur'ani me ya ba labari. Ka yi imani da siffofinsu, sunayensu. Ko akwai sunan shi wanda muka sani da wanda mu sani ba. Wanda muka sani kamar me? Ha? Jibril da Mika'il da Israfil da sunayen, da Ridwan da Malakul Maut sunayen, da Ridwan da Malik da wanda Qur'ani ba labari, Harut da Marut, wanda ka cin wata ba'u mata tulu shayatin. Akwai wanda annabi suna Munkar wa Nakir. Shi kuma raqib da atid wannan an yi saɓani, sun ce kamar siffofin su ne, siffar mutum ɗaya ne mai kasancewa tare da kai kowane lokaci, shine raqib wa atid. Na dama raqib ne da atid, na guma raqib ne. Shi raqib wanda ya sa maka ido, atid wanda bai rabuwa da kai kenan. Shi ma na dama bai rabuwa da kai, ya sa maka ido. Shi ma na hagun haka nan. Mun fahimta? Sai mun ima da sunayensu da siffofinsu. Annabi ya ba da siffansu, suna da fuffukai, akwai fuffuke 600, sai ka yarda. Akwai na tsakanin kunnen shi da fatan da ka faɗa shi ta yi shekara wajen 700. Ahmad al-Arshi mu yi bayanin sa muka zo wajen ɗaka masu ɗaukar arshi. Duka sai ka yi imani da me? Da siffofinsu. Kai sai ka yi imani mi bi wazaifihim, wazifarsu, aikinsu. Ko akwai aikin shi ai. Jibril menene shi? Aminul wahayi ne ya kai wa. Israfil wa busa ƙaho, busa ƙaho. Azra'il wa ɗaukar rai. Malik wa mai gadin wuta. Ridwan wa mai gadin aljanna. Sai ka da kowa da ake mai Allah ba shi. Mun fahimta kenan? Sai ka yi imani da samuwarsu, imani da sunayensu, imani da siffofinsu da Allah bada cewa suna tashakkul. Mala'ika yana zama sifata mala'ika yana kamar me? Kamar mutum. Hadisi ne muka ɗauka menene? Ja'a rajulun itala alaina rajulun shadidu biyadi. Ai kaga me? Mala'ika ne ko ba sifar me? Sifar mutum. Sai ka imani da me? Mala'ika yana tashakkul, yana siffantuwa yadda yake so, ya zo kamar mutum, ya zo kamar ta mala'ika. Sai ka yarda, sai ka yarda kuma ka yarda aikin da yake. Allah ce wanda yake kaza, ka ba da gaskiya. Mun fahimta? Sai ya ce maka wal kitabi, kai iman da littattafai. Shi ma ya ƙunshi wannan abubuwan ne a kana abu huɗu. Na farko wanne za mu sa? A'a, imanin ai ba sunayensu ba. Imani bi nuzulihi min indillahi, kai imani daga wajen Allah ka me aka sabko su. Mun gane? Sai ka imani Qur'ani da Attaura da Injila ba wanda suka sauya ba, asalin su daga wajen Allah suke. Kuma al-imanu bima summiya lahu, wanda Allah ya wa suna. Mun ji Qur'ani, mun ji Injila, mun ji Attaura, mun ji Sufi Ibrahim wa Musa. Akwai wanda Allah bai musu ba me bai faɗi suna, sai ka ba da gaskiya da wannan. Sannan kuma wa sai al-inqiyadu wal amal, sai ka yi aiki da abin da suka yi mai da littafin ya zo da shi. Shi ne iman da littafi, ba sunan shi ba kaɗai. In yi iman daga wajen Allah yake, bi nuzulihi, iman bima summiya minha, wanda aka huɗu sunanta, al-iman bi ghairi musamma, wanda Allah bai huɗu ba sunan shi. Sai nan al-inqiyad wal amal, me kauya kuma yin aiki da duk abin da Qur'ani ya zo da shi, da At-Taura zo da shi, da Injila ta zo a wancan zamanin. Amma Qur'an tunda ya zo ya mai muhaimin ne, shi yanzu ya tattare duka. Sai ya ce maka wan nabiyina, imani da wa? Da annabawa. Shi ma sai ya ƙunshi wannan abubuwan. Mun fahimta? Iman da manzanni Biman na'lam ismuhu tafsila, wanda mun san sunansa da Allah ya zano mu Ibrahima wa Yahud, duka ya zakar sunayensu. Mun fahimta guda 25. Wannan wanda Allah ya huɗu sunan suka yi imani da shi, kuma ka yi imani da wanda ma Allah mai cewa fa min man qasasna alaykum min man lam, akwai wanda an baka labarin su, akwai wanda baka san ba labarin su. To kada ka ce ai kai wannan kadai ki wanda aka faɗi, a Allah ta sai ka imani da wancan. Daga cikin imani da manzanni akwai me? Tasdiqul akhbar, gaskata duk abin da suka ba labari. Duk abin da annaba suka baka labari kai me? Ka gaskata. Yana cikin imani da littattafai. Sannan kuma na ƙarshe shi me? Shine ittiba'u shari'a, ka bar abin da shari'a ta zo, shine kayan imani da me? Da littattafai. Mun fahimta? To a nan a cikin arkanin iman mun ka guda nawa? Mun ka biyar: amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Kadara ta bai ka ba, inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Sai ta yi to me yasa a nan malam bai kashi ba? Saboda ai shi aikin alkhairi aka ce ayi, shi kuma can alaka ce yafi ƙarfi, shi yasa me kenan shi yara ta da duk wannan abin da muka zana shi wancan yana iya rushe su. Duk wannan abin da muka zana rashin imani kadara me yana iya rushe su. Sai kuma yanzu kaga yanzu mun kare harkar lame, harkar zuciya, kuma za mu shiga harkar me? Ai ta maka amanu wa amilu. Yanzu mun kare amanu kin yarda kin ka yarda da Allah shine kaza, mala'ika shine, yanzu yarda te kuma ta maka wa amilu salih, kuma gashi nan wa atal mala ala hubbihi, kuma ka ba da dukiya a kana santa, a kana son dukiya zaka ba da, ba in ya riɓe ba, ba in ya cire ba, a ala hubbihi, kana son abin zaka ba da. Sai Allah ya zano maka suwa za a ba na shidda kenan ko? Ai shine shidda ko? Amana ɗaya billahi, yawmil akhir biyu, mala'ika uku, kutub huɗu, nabiyina biyar, wa atal mala shine na shidda. Ka ba da dukiya, wa zaka ba? Ala hubbihi, a kana santa, zuwa zan ba zawil qurba, duka cikin wa atal mala ne, in ba dangina makusanta. Kuma wa wal yatama, da wane marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da matahi ko matahi, mutum ya zo guzurinsu ya kare, ya zo garin ku sai ku bashi kuɗi mai har ya je garin su da abincin zai ce zai kashe a hanya. Wasa'ilina, da ma masu roƙo, wanda zai tambaye ka ka bashi. Mun fahimta? Yanzu mun yi nawa? Wa fir riqabi, kuma ka ba da dukiya wajen yanta mai bawa. Yanzu babu bayi, kana da kuɗi sai ga bawa sai ka je ka biya a yi mai a yanta shi. Duka wannan yana cikin me? Wa atal mala ala hubbihi, na shidda kenan. Sai na bakwai, kaga wanda Qur'ani, kaga Qur'ani fa, la ilaha illallah. In ka leƙa shi can da ya gaya mana ce maka me ayar da muka yi, me Allah ya ce mana? Ce maka wata ayar da muka yi, ce maka me? Inna Allah tara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum ko? Amma a nan da ya zo shi da ya kawo imani dan ya gaya maka abin da ya yi wahala, harkar ba da ta yi wahala. Yanzu sai ka hanya ka sallah sai ka taimako ya fi, sai da taimakawa ibada za ta tsaya. Kaga da ya kare arkanul iman guda biyar, kafin ya katse da sallah sai da ya zo harkar badawa. Addini sai da taimako yake tsayuwa. Sai ya ce maka wa atal mala akala kaza kaza, ka hanya ka maka mai arkanin islam. Sai ya ce maka mai wa qama salata, da tsaye da sallah. Yanzu ka zo ina muka zo mu ce maka laysa birra an tuwallu wujuhakum. Yanzu aka zo maganar kallon gabas da yamma, sai yanzu aka zo kanta. Wa ata ce maka wa qama salata, ya tsaye da sallah. Wa ata zakata, ya ba da zakka. Kaga fa duka wannan yana cikin aikin biyayya gaba kida. Sai ta wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, da masu cika alƙawarin su in sun yi alƙawari, yana cikin aikin bir. Kaga shigo akhara kuma an shigo kyakkyawan halaye. Wasabirina, da masu yin haƙuri, fil ba'sa'i, cikin mai tsananin talauci, in talauci ya sha maka kai haƙuri. Wadarra'i, da rashin lafiya. Shi ba'as nan alfaƙar, darra nan amrad. Wahinal ba'as, yayin mai yaƙi, In an je yaƙi kada tsere. Ba'sa'i da ba'as ba ɗaya ba ne. Ba'sa'i shine shiddatul hajja, talauci. Darra'i abin da shi gangan jikinka, rashin lafiya, cuta da maka, shine darra. Wahinal ba'as yayin lokacin yaƙi dan ya zo da azaba shi. Sai ta ula'ika alladhina, kaga wanda suka tattara da sifofin guda 10 sun suka gaskata. Wa ula'ika humul muttaqun, wa su ne masu yin tsoron Allah. Kaga yanzu an ba shi amsa shi. Shi su me yake a ce mishi a imani kaza, sai ta ya mishi kaga fa qala rajulu, sai shi wannan mutumin ya ce laisa anil birri sa'altu, ni ban tambaye ka ba kan birni, imani ne tambaye ka. Ta ya za ka min laisar birru? Mun gane magana. Shi da ya kama shi wannan ayar shi ta wadatar, sai ta a ai ni ban tambaye ka ba albiru, ta maka menene imani. Sai ta mashi a'a. Faqala Abu Zar, sai Abu Zar ya ce atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam rajulun, wani mutum ya zo wa annabi, fasa'alahu amma sa'alta anhu, shi ma ya tambayi annabi irin abin da ka tambaya. Faƙara alaihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam allazi qara'atu alaika, shi ma annabi sai karanta wa wancan mutumin wannan ayi da na karanta maka. Kaga wanda sabai suke dabbakawa. An taba tambayar annabi menene imani, sai karanta wannan ayin. Ni ma shi sa da ka zo ka tambaye ni me imani, ni ma na karanta maka. Kada ka yi mamaki, an taba tambayar annabi ba da wannan amsar. Mun fahimta. Fa aba an yarda. Shi ma wancan mutumin kaga wa, shi ma wancan mutumin da annabi ya karanta mishi wannan ayin, shi ma sai ya ƙi yarda, kama a baita an tarda, kaman kai ma ka ƙi. Kaga ya samu tagwaye, ya samu soba. Wani ya tambayi annabi me imani, annabi ya karanta mishi wannan ayal, mutumin ya ga bai yarda ba. Kai ma gashi yau ka isko ni Abu Zarri, ka tambaye me imani, na karanta maka ayar, kuma kai ma baka yarda ba. Mun fahimta. Sai ya ce Asad, ai qala Asad qala haddathana Yahya bin Sulaim qala haddathana Abu Hayyan ko qala sami'tu al-Hasan al-Basri. Hasan al-Basri yana cikin menene? Yana cikin manya manyan tabi'ai. An aihe shi shekara ta 21 hijira, ya rasu shekara 110 hijira. Mun fahimta. Ya ce Hassan Basri ya ƙuli yana cewa la yastawi qaulun illa bi amalin, faɗa ba ta daidaituwa sai ta gamu da me? Sai ta gamu da aiki. Wala yasluhu qaulun wa amalun, haka nan aiki da faɗa ba sa inganta illa bi niyatin, sai da niyya. Hakanan wala yasluhu qaulun wa amalun wa niyyatun illa bi sunna, kamar yadda mai risala ya faɗi. Ai mun shi a cikin muqaddimata Abu Zaid ko cewa maka faɗa da aiki da niyya ba sa amfanin komai sai yayi daidai da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. حدثنا قال أسد قال حدثنا ضمرة عن سفيان عن داود بن أبي الهند. Shi ma wannan Dawud yana cikin me? Yana cikin manya-manyan tabi'ai. Mun fahimta. Wanda wasu sun ce ya rasu shekara 139, wajen 140, wajen 141 rasuwar shi mai bayan hijira. A taƙaice yana cikin tabaka ta me? Ta tabi'ai. Shi ma me ya ce? Qala la yastaqimu qawlun illa bi amal, zance baya daidaituwa sai in ya gamu da me? Da aiki. Wala qaulun wa amalun, haka nan faɗa da aiki ba sa daidaituwa illa bi niyyatin, sai da me? Sai da niyya, shine ikhlasin kenan. Wala qaulun wa amalun wa niyyatun, haka nan faɗa da aiki da niyya ba sa daidaituwa illa bi niyyati muwafaqati sunnah, sai in ya dace da me? Sunnar Annabi Muhammad sallallahu. Duk aikin da zaka ka zo ka auna shi akan me? Akan ma'auni. Dama abu biyu ne, shine al-mutaba'a, al-ikhlas wal mutaba'a. قال أسد قال وحدثنا يحيى بن سليم قال سألت سفيان الثوري، ناتم بي سفيان الثوري وهشام بن حسان، ده هشام بن حسان، عن الإيمان، wai me imani? Faƙala su biyun sai suka ce mana al'imanu ƙaulun wa amalun, imani faɗa ce da me? Da aiki. Kenan kamar wani ya ikhtisar akan wancan, faɗa ce da aiki amma in yayi daidai da me? Da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A ƙarshe wa qala Yahya wa sa'altu Ibnu Jurayj, shine Abu Walid Abdul Malik bin Abdul Aziz Ibnu Jurayj, kakan shi ne Jurayj kin. Mun fahimta. Ya tambayi wasu altu Ibnu Jurayj anhu, na tambayi Ibnu daga wannan tambayar kenan shine anhu. Me anhu kenan? Anil imani kenan.
Faƙala mithla zalik, shi ma sai bani amsa irin wancan, bi ma'ana shine alqaul qaulun wa amalun. Wa sami'tu Malik bin Anas yaqulu misl zalik, kuma naji Anas Malik dan Anas yana faɗa, shi ma yana cewa imani faɗa ne da mene? Da aikatawa. Wannan shine bayani akan imani baya yiwa sai an faɗa kuma sai an aikata. Za mu zo zama na gaba, za mu ga cewa imani nan da kake gani ƙaruwa yake kuma yana me? Yana raguwa, yana cika ya kai me? 100%, kuma yana hucewa san, kuma yana ƙasa da san. Kenan yana cika, yana ƙaruwa, kuma yana me? Yana raguwa. Allah ya kai mu darasi na gaba za mu yi shi insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.